Wani ayarin kwamitin da mai girma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Alhaji Abubakar Abdullahi AA Gumbi ya tura domin su wakilce shi wajen jajen gobarar wutar da ta auku a kasuwar Kara 'yan katako da ke jihar Sokoto. A tattaunawar manema labarai da shugaban ƙungiyar 'yan katako na jihar Sokoto, ya bayyana gobarar wuta a matsayin ƙaddara ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma ba za su iya ƙiyasta iyakar hasarar da suka yi sanadiyyar wannan gobarar ba.
Jajen kamar yadda ne muku bayani ba karamar kulawa ba ce, domin duk sanda Allah ya kawo maka jarabawa ta jin daɗi ko kuma aka san haka nan, wanda duk ya zo ya ce maka ya al'amarin yake, haka za ka kula da shi, wanda ya kula da kai shi ya kula da shi. Saboda haka gaskiya wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da kula da al'umma da ba mu daban-daban ta jihar Sokoto. Ina tabbatar ma da cewa al'umma sun yi mana fata alkhairi tare da mana addu'o'i kala daban-daban, kuma shi ma gashi ya shigo cikin. Saboda haka muna mai fata alheri, Allah shi mana fatan alheri.
Ta masa gobara dai ba mu iya cewa ga musabbabin ta, illa dai a bata nan ga wanda ya kawo mana ita. Mutalicin mu shi aka faru shine ubangijin mu Allah, shi ya kawo mana ita kuma shi ya ba mu iko, kuma Allah taimake mu wanda Allah bai kaddare abin ibtila'in shafa ba, sun kwashi kayan su wanda ibtila'i ya sa, kuma sun bar mu Allah ga wannan tafiyar da ake ciki. Babu abin da za mu illa mu gode ma Allah da ya babu hasarar rayuwa ko guda ciki.
Shi ma shugaban kwamitin da suka kai ziyarar jaje a kasuwar Karan ya bayyana makasudin zuwansu.
Nan shi ya turo mu, ya ce mu zo mu wakilce shi kan mu jajanta ma waɗanda 'yan uwanmu 'yan kasuwar Kara da gobara ta shafa. Ce mu zo mu jajanta musu. Ya so a ce shi na gari, amma dai Allah ya sa ya yi tafiya bai na yana Abuja. Sai to kayan shi zo da kai ne, wai shi zo mu shi amma harin mun ka zo nan ƙarƙashin wagga tawaga da mu tare da ita. Domin mun jajanta musu, Ubangiji Allah shi tsayan nan ya sa wannan ya zan kafara kuma ya ƙara tsare ba.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi Hausa Bakwai daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.